Muna ƙarar Abdullahi Abbas, ciyaman na jam'iyyar APC Kano State, a bisa ɓatanci da kuma Ha'izu Alfindiki, a tsohon ciyaman na Kano Municipal, shi ma kuma ɗan jam'iyyar APC ne, akan ainihin wasu rubuce-rubuce da ike yi a social media waɗanda sun yi muni ga mai girma gwamna, wanda duk wanda zai ga wannan ƙorafi, ba iya ainihin su masu ƙorafi da nake wakilta ba ma, gaskiya ba za su bari ba, saboda muhibba da martaba ta mai girma gwamnan jihar Kano, a His Excellency Abba Kabir Yusuf. A sunana Shazali Muhammad Ashiru, lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano. Lauyan masu ƙorafi a gaban kotu. Muna ƙara akan ɓatanci da ake yi wa mai girma gwamna, su waɗanda nake wakilta, wato masu ƙorafi kenan, a kasancewar waɗannan kalamai na ɓatanci sun yi muni kuma za su iya kawo tunzuri a ainihin ga ainihin al'ummar jihar Kano, a masoya gwamna da kuma ainihin ahalin mai girma gwamna. Don haka sai muka ga cewa kamar yadda doka ta ba da dama, duk wanda ainihin ya fahimci cewa za a iya samun rashin kwanciyar hankali ko zaman lafiya, to yana da hurumi ya zo kotu kai tsaye. Saboda haka ya shigar da ƙara domin ci gaba da kuma wanzar da zaman lafiya a jihar Kano. Muna ƙarar Abdullahi Abbas, ciyaman na jam'iyyar APC Kano State, a bisa ɓatanci da kuma Ha'izu Alfindiki, a tsohon ciyaman na Kano Municipal, shi ma kuma ɗan jam'iyyar APC ne, akan ainihin wasu rubuce-rubuce da ike yi a social media waɗanda sun yi muni ga mai girma gwamna, wanda duk wanda zai ga wannan ƙorafi, ba iya ainihin su masu ƙorafi da nake wakilta ba ma, gaskiya ba za su bari ba, saboda muhibba da martaba ta mai girma gwamnan jihar Kano, a His Excellency Abba Kabir Yusuf. Abin da ya faru a kotu, mun sadar da su da sammaci, sun gujewa ainihin karɓar wannan sammaci na kotu, wato kasancewar doka ta ba da dama a ƙarƙashin sashi na 38 na ACJL 2019 Kano State ka yi roƙo. Don haka muka yi roƙo a gaban wannan kotu da a sadar da su ta kafofi kamar haka: kafar rediyo, kafar ainihin rubutaccen saƙo text message da gidan jarida, domin wannan kotu mai adalci ta samu damar cikakken hurumi da za ta ɗora daga inda ta tsaya, don wannan abu ba za a bar shi ba, domin taɓa mutuncin gwamna to taɓa mutuncin jihar Kano ne.